الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، وما بعد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Yau Alhamis, 7 ga watan Safar, hijar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana da 1437, daidai da 19 ga watan Nuwamba shekara ta 2015. A ci gaba da karatun littafin Sunan Darimi na al'imam Abu Muhammad Abdullahi bin Abdurrahman Addarimi As-Samarqandi, Allah madaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Idan ba manta ba, a karatunmu da ya gabata malam yana kan yi mana bayanai dangane da abin da ya shafi babin taubih, babin da ke bayani akan shari'ar musulunci tana kyaran duk mutumin da yake neman ilimi don wani abu ba don Allah ba, ba don gina addinin Allah ba, manufan manufa ce dai ta duniya. Duk mutumin da ya zama neman ilimin shi don wannan ne, to yana da matsala dangane da mahalicin shi. A ƙarƙashin wannan babi ne makaranta hadisi na 392, asarin Sufyan Thauri, a inda yake cewa kanar rajulu la yatlubul ilma hatta ya ta'abbada qabla zalika 40 sana. Ba ta inda za a yi mutum ya nemi ilimi har sai ya bauta ma Allah na shekara 40. Ba wai ba za ka fara neman ilimi ba har sai ka cika shekara 40. Malamai sun ta magana dangane da menene hakikanin ma'anan maganan al'imam Sufyan Thauri. Wasu ke cewa shekara 40 su ne gejin haɗuwan hankali da nunan tunani da tabbatuwan hangen nesa da dai sauran abubuwa da dama. Domin wannan shine geji da Allah maɗaukin sarki yake ba annabawa da manzanni saƙo su isar a madadin shi. Sai ɗaya biyu da Allah maɗaukin sarki ya ce an ba su hukunci tun suna yara. A nan ma malamai suka ce, shin annabi Yahaya da annabi Isa tun suna ƙanana suka zama annabawa suke karantarwa, ko sai bayan da suka manyanta shekaru ya fara ja gare su? Ingantacciyar magana shine sun karantar tun suna yara, ba don komi ba sai don annabi Isa alaihi salatu wassalam an ɗauke shi zuwa sama ne yana ɗan shekara 33. Mun gano wannan da kyau jama'a. Sai dai ka ji nunanniyar bayani, to sai mutumin da ya riga ya nuna a tunani, ya nuna a hankali, shekarunsu suka ja, ya mu'amala da mutane mu'amala kyakkyawa. Kusan wannan shine ma'anan fassarar maganan Sufyan Thauri. A nan ne in ba manta ba, malam mai sharhi ya kawo mana bayani daga Abu Asim Ɗaya daga cikin waɗanda suka ruwaito wancan asari na Sufiyan. Sufiyan ya ce, sami'tu Sufiyan wa qad hadara majlisuhu shabun min ahlil ilmi. Ya ce wata rana ne wani matashi daga cikin ma'abuta ilimi, kaga ba ce min ahalil duniya ba, ba ce min ahalil jahal ba, ba ce wani abu ba daga cikin abubuwan da mutane suke gogoriyan tarawa, sai aka ce min ahalil ilimi, ya iso majalisin ilimi na Sufyan Sauri. Wa huwa yatara'asu, yana jeji da kanshi, wa yatakallamu, yana magana na ɗagawa, magana na nuna isa, wa yatakabbaru bil ilmi, yana cika baki da tunƙaho da girman kan da cewa shi masani ne ko malami ne ko yana da ilimi. Kuma yana wannan ne fa alaman huwa akbaru minhu, ga wanda yake sama da shi a ilimi, sama da shi a karantarwa, sama da shi a shekaru, sama da shi a kan komi. Yana wannan rashin ladabi a gaban Sufyanu Thauri. Qala Abu Asim ya ce, fagadiba Sufyanu, sai Sufyanu ya fusata. Wa qala, har ya kai ga yin jawabi da cewa lam yakun salaf hakaza, ba haka magabata suke ma malamai da suka gabace su ba. Kun gani, ko da zamani ya haɗa ka da wani, to amma dai ya riga ka a harkan, ya riga ka fahimta, ya ɗara ka shekaru. Yana daga cikin ladabin da annabi ya karantar da al'umma, ko da ba a duniyan malanta ba, na ƙasa da ke da ƙananan shekaru ya girmama na sama wanda yake da manyan shekaru. Mun gano wannan da kyau ko? To shine sai yake cewa magabata na ƙwarai ba su ma malamai haka. Kana ahaduhum, akan samu ɗaya daga cikinsu, la yadda il imama wala yajlis fi sadari hatta yaqlubu hadha ilmi 30 sana. Cewa daga cikin magabata yadda suke tarbiyyan 'ya'yansu, babu wanda zai da'awan jagoranci da limanci, ba wanda zai da'awa na cewa shi ya kai ya isa, ko kuma ya riƙa zama a gaba inda manyan malamai suke zama a kowane majalisi, har sai ya nemi wannan ilimi na shekara 30. Mun gane? Wa anta tatakabbaru ala man huwa asannu minka. Sufyan ce, jika yanzu kai ka zo kana nuna mutane ɗagawa akan waɗanda suka tseren ma, suka girman ma a shekaru tukuna. Ƙum'an ne. Sufyan ce, tashi gaban waje, wala araka tadanu min majalisi, daga yau sai yau kar in ƙara ganin kana kusantar majalisina. Wannan asari da ire-iren shi da za mu zo za mu karanta su a bayan wannan, ya sa muka ga irin fitinan da al'umma suke ciki a addinance a yau, muga dacewan mu zo mu gabatar da wasu 'yan takaitattun bayanai da wasu 'yan asarai domin al'umma annabi su faɗaku ga falan da ya same su dangane da mutuncin mutane da darajar ilimi da martaban malamai da Allah maɗaukin sarki ya ba su, to su komo cikin tetayinsu. Harkan karatu da karantarwa da ilimi ba tasha ba ne, kuma ba daba ba ne, ba iskanci ba ne, ba tsiwa ba ne, da rashin kunya da rashin ɗa'a da rashin ladabi. Ilimi mutunci ne. Muddin mutum yana da ilimi, za ka ga hatta natsuwan shi daban yake yi. Akwai bamban da maganin mai ilimi da maganganu irin na wannan da Sufyanu Sauri ya kwaba Kuma ya magana a kan shi. Kana gane ilimi idan ka ga hankali da natsuwa da kan gado da sanin ya kamata da tarbiyya da ɗa'a da mutunci da kunya a cikin shi. Kana gane jahilci da irin waɗannan abubuwan da Sufyanu Sauri ya magana a kan shi. To musamman harka mafi muni shine harka na cin mutuncin malamai, domin wannan yana daga cikin alamomin gurgusowar kiyama. Dama na sha faɗa, ko dai ya zama motul ulama, malamai su ta mutuwa, Allah yana ɗauke ransu, wanda shine zahirin hadisin, ko kuma ya zama su malaman da yake su ne maɗauka matallaba addinin, ya zama an zubar da mutuncinsu, ba su da daraja, ba su da kima a idan al'umman da suke zaune suke rayuwa tare da su. Sai ya zama kenan waɗanda za su kwaba ma al'umma su bi dokan Allah ba su da mutuncin da in sun faɗa za a saurare su. Sai malamai a mai da su kamar sarakunan gargajiya, ba su da ta cewa a cikin society, sai in za a yi wani taro ne a gayyato su zo su baza riga. Kun gane? Kuma wannan yana faruwa ne dangane da irin wannan cin mutuncin da irin waɗannan mutanen da Sufiyanu Sauri ya kwaba masu suke ma malamai na gaskiya. An gane wannan da kyau ko? Don duk wanda ya zo da irin wannan hayaniyan sai ka ce wani irin gyara ne kai ma addini? Kamar yaro ne fa ya zo ya tadda uban shi ya auro uwar shi, an haifai, an mai wajen zama, an mai sutura, an ba shi abinci, duk abin da yake nema an mai, sai ce uban shi bai iya ba. Yanzu wannan zaunar da su za ka yi kai musu nasiha, ko za ka kwaɓi wannan mara kunyan ne? Jama'a, kuna fahimtar wannan da kyau ko? Ya kamata kowa ya shiga cikin tetayin shi. Duk waɗannan abubuwan alamatu qurbus sa'a ne. Shi na annabi ce hatta iza lam yubqi aliman, har zuwa lokacin da zai zama ba malami, ko malaman sun mutu ko an zubar da mutuncinsu. Ittakhadha an-nasu ru'usan juhala. Nan muka karanta da ku Ahmad dan Abi Du'ad shi ya riga kallon tsaban idan Ahmad dan Hanbali saboda tsiwa, yana cewa wai wannan batacce ne, batar da jama'a yake. A adadin tsaban shekaru a zuba a ƙasa, Ahmad dan Hanbali ya girme mai da tsawon shekaru, a ilimin ma ya fi shi. Amma saboda kawai ya samu dama na jahilai sun kaɗa mai kogen ɓata, shikenan kawai sai ya haye kujera ya tattaɓar gaza da ɓanna. Irin waɗannan abubuwan da suke faruwa na cin mutuncin malamai shine fa masu iya magana suke cewa tasaddara bitadrisu kullu muhawwisin balidun yusamma bil faqihil muhaddisi. Yace kowa ya kama kujeran malanta ya ɗafe, domin kujeran yanzu ta yi arha, kujeran ta yi sauƙi. Ya ce balidi ne, ko iya tsara jawabi miƙaƙƙe bai iya yi, amma ana kiran shi da cewa malamin hadisi, ƙwararren masani. Kun gane wannan? Shi yasa wannan ya zame maku abin ɗaukan izina a matsayinku na ɗaliban ilimi. Ku kiyaye, ku yi taka tsantsan, ku lissafa harfan bakunanku, domin za a kai lokacin da in ba ku yi sa'a ba, waɗannan maganganun sai sun gazganta a kanku. Kuna can kuna faɗin maganganu, nan ko jama'a suna nazarin irin waɗannan nusus ɗin. Kawai sai dai a riƙa ganin photocopy a cikin abin da ya faru ga al'ummomin farko, cewa kai ke wakiltan waɗancan ja'iran, su kuma malaman da kuke cin mutunci suke wakiltan waɗannan malamai masu mutunci da tarbiyya da ɗa'a. Kuna gane wannan da kyau ku? Shine muke gabatar da waɗannan bayanai a cikin waɗannan muzakkira mai taken Baliyatul Waqi'a fi Ahlil Ilmi, irin bala'i da musiba da yau al'umma suka tsinci kansa a ciki, wanda ya fi bala'in Boko Haram, shine na cin mutuncin malamai. Saboda Boko Haram jini suke zubarwa su ɓata dukiya, amma wannan cin mutuncin da ake wa malamai.
Shi kuma yana mai da addinin annabi baya ne, yana gurguso da bayyanan Ya'ajuju wa Ma'ajuj da kuma bayyanan Dajjal. Sau da waɗannan masu wannan cin mutuncin da za a waye gari malamai ba su da kima, to suna ƙoƙarin su mai da al'umma a shararai ne. Idan al'umma suka zama ba su ganin mutuncin wani malami, sun riga sun rikide sun zama a shararai, to ita kuma kiyama dama ba ta tsayuwa sai a kan ashararan mutane. To da haka za a waye gari al'umma sun susuce, Allah ya juya masu baya. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Za mu tashi inda Mala ya ce, wama ajmalu wa a'azamu an yuzayyinu talibul ilmi nafsahu bitawadu. Mala ya ce ba abin da ya kai kyau da girma da martaba irin yadda ya kamata a ce ɗalibin ilimi ya ƙawata kanshi, yema kanshi kwalliya da tawalu'u. Mun gano wannan da kyau ku? Wal adab, kuma ya zama yana da kyakkyawan ladabi. Wal insaf, ya zama yana da adalci wajen magana ko aiki. Wasamt, ya zama yana da yanayi na mutunci. Wasamti, sannan ya zama yana da kawaici da tsari da yadda kana ganin shi ka ji shi za a gane cewa akwai tarbiyya tun daga farko kuma yana da mutunci. Walwaƙar, kuma a same shi da natsuwa wajen duk abin da yake yi. Fala ya takallamu aw yubdi ilmahu wa fahamuhu amama shuyukhahu. Kar ya zo yana takama da cika baki akan yana da ilimi ko yana da fahimta ko ya kai wani matsayi gaba ga malaman shi. Wa man huwa ajallu wa a'lamu minhu, musamman malaman da suka fi shi martaba da daraja da karbuwa cikin al'umma kuma suka fi shi ilimi. Illa bi iznihim wa ridahum, sai in su suka ba shi izini je ka yi. Kun gano wannan da kyau ku? In ba su suka sa ka ba, karka da wani jahili ya ce ma ai je kai kaza kuma ka je ka kama. Mun gano wannan da kyau ku? Ya ce sai da yardan malaman sannan ne mutum in zai yi abin da ya kamata yi sannan sai ya yi. Waɗannan bayanai sun zuwa cikin littafin Lata'i'ur Silwan a shafi na 3. Yanzu ka kalli wannan maganan da malam yi mana a nan, ɗalibin ilimi ya kamata ya ado ya kwalliya da tawalu'u. Shi yasa malaman da idan aka ce malam sai ya ce almajiri dai. Mun gano wannan? Ko da ko duk garin babu ishi. Amma yanzu kalli yadda ustazan nan ban san komi a addini ba, amma sun cika duniya da cika baki. Kun gano wannan da kyau ko? Na biyu, ya zama yana da insafi. Kar ya zama abin da ya faru tsakaninka da wani ya zama ka kasa adalci, ka zama kai ne alkali, kai ne mai ƙara. Kuna fahimtar wannan da kyau ko? Dole ya zama ka da insafi akan kowa a matsayinka na ɗalibin ilimi. Wannan ado ne da kwalliya ga duk mutumin da zai shiga harkan ilimi. Sannan dole ka zama kana da asamtu, shine kawaici. Kar ka yawaita surutu da ɓaɓatu. Duk wanda yake harkan ilimi sai ya zama yana da wannan ɗabi'a. Da asamt shine zama kana da yanayi na mutunci, yanayi na sanin ya kamata. Ɗabi'anka zama ɗabi'u ne nagartattu wanda kowa zai so mu'amalantanka. Walwaƙar, sannan wajibi ne mutum ya zama yana da natsuwan gaɓɓai. Kar a ganga kullum bagazan bagazan cikin shirme kamar mashayi. An gane wannan? Wajibi ne ɗalibin ilimi su ya zama haka. Kar ka sake waɗanda suke gaba da kai da ilimi ko karɓuwa cikin al'umma. Da yana daga cikin illan da 'yan ustazan nan suke ma kansu, shine a lokacin da ka ga wane ya fi ka karɓuwa, to kai ta ka tsantsan, in ba ka ba haka za ka ƙare. Mun gano wannan da kyau ko?
Waɗanda ya kamata su karɓe ka, kana can kana ta hayaniyan da kake ƙirƙirar makanka maƙiya na ba gaira ba dalili. Ana ganewa? In wannan ya ci gaba, amfanar wanda ya kamata mutum ya yi a gaba sai daƙila kanshi da kanshi. Shi ne sayan da mala yake shi ne maganar man huwa a jallu wa a'lamu. Wane ya fi ka karɓuwa, ya fi ka ɗaukaka, mai yiwa shi fa ya karɓa ko ina ne. An fahimta? Ko maganin shi tana da karɓuwa da martaba da ilimi cikin society. Ƙila kai kuma sai ka auna kanka, shin ina ka kai? An fahimci wannan? Sai mala ya ce sai da izininsu da kuma yardansu. In su suka baka izini suka yadda da kai ko, to duk wanda ya yadda da su zai yadda da kai. An fahimta? Daga ran da ka samu matsala da su, daga lokacin za ka samu matsala kai ma. Ina fatan muna fahimtar wannan, domin duk wanda ya yarda da su ko yanzu ka je farauta ne na mutanen da ba ka da tabbacin tarayyansu da kai. Sai dai kila dama wani na jin haushin wani, ya rasa wanda za su haɗu su bayyana fushinsu a tare, sai ga ka kazo. Daga ran da wannan abin ya ga cewa kai ba za ka iya kwarin mai damuwan shi ba, don taka kake yi, to lokacin za ku rabu. An fahimci wannan? Amma malami ya kama nan ka ya ɗaga ya ce wani, to shi kenan duk waɗanda suka yarda da malamin nan shi wane ne, to za su ɗauki wanan takan malamin su ɗaura a kanka. Jama'ar annabi, kuna fahimtar wannan? Shi yasa a matsayinku na ɗaliban ilimi kun ji nasiha mai tsada, kowa ya kiyaye. Dan abin da ka sani inda za a zube shi a faifai, tausaya maka ma za a yi. Don ilimi ba fa surutu ba ne, don mutane abin da suka ɗauka ilimi surutu ne. Allah shi kyauta. Qala Abu Asim Annabil rahimahullah, Malam Abu Asim ya ce wasan mi'itu Sufiyana Thauri, ya ce haka dai na ji Sufiyana Thauri rahimahullahu ya ƙolo, Allah maɗaukin sarki ya ji ƙanshi, yana cewa idza ra'aita mai yatakallamu indal mashayikh, ya ce idan ka ga ƙaramin ɗalibi yana surutun banza a gaban manyan malamai, wa in kana kada ablaga minal ilmi mablagan, komin yanda yake takama wai shi ya kai gejin ilimi. Ka sa akwai magoro wasa kanka da kanka, shi yana ganin ya cimma ƙarshen ilimi daga kansa sai dai a dawo baya, yana cika bakin yana da sani. Shine Sufiya ne ce komin yanda ya kai daraja na ilimi in a duniyan yanzu ne, ko da ya fi kowa yawan digiri ne, ko ya fi kowa yawan fita ƙasan waje karatu, ko ya fi kowa bin zaurukan malamai, ko ya fi kowa tara taron wa'azi, yake irin waɗannan maganganu a gaban manyan malamai, fa'ayis min khairihi, ya ce fa'ayis, to ka yanke tsammani daga cewa wannan mutumin bai da alheri kwata-kwata. Fa innahu qalilal haya, saboda wannan yana da ƙarancin kunya. Duk mutumin da yake da ƙarancin kunya, to wallahi kai hankali da mu'amalantan shi, bai da alheri kwata-kwata. Shi yasa ma ya ce fa'ais, ka yanke tsammani min khairihi, bai da alherin da zai makan shi, ballantana kai ka samu. Sannan shi ɗin nan qalilul haya, yana da ƙarancin kunya matuƙa. Ka kalli ustazan mu malam, kalli yanayin su, kai da jin maganar su kai ka san ba su da kunya. Ana gane wannan? Kuma kai ba sai an sa ma kunya a faifai an ce ma ga yanda take ba. Ka saurari maganganu na mutunci, maganganu na ɗa'a, maganganu na tarbiyya da sanin ya kamata. Ko adadin shekarun mutum kadai bai kai ga annabi ya gaya ma kamar ta bashi ba, ka girmama shi. Da hayaniya mutum ke kai inda zai kai. Mun gane wannan da kyau ku? Na sha gaya mutane wannan maganar.
In na faɗa, almajirai wanda muke karatu da su a tare mamaki suke yi. Malam, ya aka yi ka fara karatu da wuri, ma'ana karantarwa? Na ce malami na ya sa ni. Mun gano wannan da kyau ku? Shi ya ce man na isa, na kai ga in yi, kuma a gaban shi na fara. Abubuwa da dama sun taimaka har abin ya karɓi kamar yadda kuke gani yanzu. Amma silan malamina ne ya kama hannuna a kujeran nan ya ce in hau haka, duk ku shaidu ne. Ina ban kai ba, yana cewa na kai. Kuma ai maganin da nake faɗi yana raye kuma yana jina. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Shi yasa duk abin da za a yin to sai an ɗiba mai kasan shi. In ma kana yi, ka yi domin Allah. In ko ba ka yi, ka bari don kanka, don shehi sai an ɗauka mashanka. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Wajibi ne, ko kun sani. Shi ne ce sai da izininsu. Kuma duk lokacin da wani malami ya yunƙuro, shi dai Malam Abdullahi shi ke cewa je ka wajen wane kai karatu domin wannan ranan. Kuna fahimtar wannan? Ka ƙara da waje ka zama. Ni ba na ɓoye wannan, saboda duk wanda ya maka alheri ka faɗa, a yi mai addu'a don a san darajan shi. Ko kun gane wannan? Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Mala ya ce wa zakar al-Khatib fil Jami' maqulatun hasana. Al-Imam al-Khatib ya faɗi a cikin al-Jami' magana kyakkyawa lil Hafiz al-Imam al-Layth bin Sa'ad, dangane da maganan da babban malami mahaddaci Lais dan Sa'ad rahimahullah, inda yake cewa qad ashrafa yawman ala ashabil hadis. Lais dan Sa'ad ne ya tinkari wani majalisi da almajiran da ke koyan hadisi suke. Fara'a fihim shay'an, sai ga wani yanayi na magana da aiki da yanayin ɗa'a bai kama da na ɗaliban hadisi ba. Faƙala ma haza? Ya masu faɗa ce, me haka? Antum ila yasirin min al'adabi ahwaju minkum ila kasirin min ilmi. Ku je ku koyi ɗa'a da tarbiyya da ladabi kaɗan ya fi tara wannan tararren ilimin da kuke cika baki a kan shi. Ku koyi ɗa'a da mutunci. Nan muka karanta da ku sanda muka fara karatun Muwatta, mahaifiyan Imamu Malik tura shi take makarantar Zuhuri cewa ya je ya koyo ɗa'a da majalis da tarbiyya da yanayin zaman majalisi cikin mutunci kafin ma ya fara koyon ilimin hadisin. Mun gano wannan? Sai an koya maka yadda za ka mu'amalanci jama'a. Dan daga lokacin da ya zama kalmominka ba mutunci ba ɗa'a a cikinsu, jama'a ba za su zo inda kake ba. Don za a ci jifa yadda yake masu wane, ji abin da suka yi masa a baya suka taki, ina ga mu da yau aka tsince mu a titi, ran da muka samu matsala Allah kaɗai sa abin da zai faru kenan. Duk irin wannan kan gadon ne ba sa fahimta, ba su da ɗa'a a kan shi. Kuna gano wannan da kyau ku? Ka riƙa ma kanka illa baka san illan da kake yi ba. Wannan al'umma da wannan addinin da kuma yanayin ƙasa irin tamu ta yau, ana buƙatar malamai da yawa, amma masu ɗa'a da mutunci. Shi sa kaji al'imam Lais ɗan Sa'ad, wanda malamai suke cewa laisu afqahu min Malik, Lais ya fi Maluku ma ilimi, amma sai dai kuma almajiran Laisu ba su yaɗa shi ba, almajiran Maluku ne suka yaɗa shi. Abin mamaki, Lais ya fi Maluku ilimi, amma kuma Allah Maluku ya ɗaga. Haka Allah yake haka. Duk wanda ya ce na fi wani, ka ce na ji, amma kuma da wani Allah yake yi. Sai me kuma? Jama'ar Annabi, kuna ganewa? Yanzu waɗannan almajiran hadisi ne Muna faɗi da Hausa ne mu ce almajirai. Ɗalibai ne da ke koyan hadisi tun a zamanin farko, zamanin su Imam Malik, sama da shekara 300 da wani abu. Aga sun yi wani abu na rashin ladabi. Laisa yake ce masu, ku koyi ɗa'a da ladabi kyakkyawa ya fi sama da ku je ku tara ilimi mai yawa. Ana ta ɗura ma karatu ba ka da ɗa'a, karatu ba tarbiyya, ilimi ba mutunci. Ka gaya man yadda abin zai karɓe daraja. Mutane ba sa lissafa maganan bakinsu ko aikinsu. Ba jiya muka bayani akan tadabbur ba? Yanzu duk wanda ya halarci majalisin tadabburi jiya zai samu kyakkyawan natsuwa akan duk abin da kaga mutum ya tasa gaba ya tarar da matsala, shi ya ja ma kanshi, to da bai tadabburin awaƙib ba. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Wala ya durru ɗalibul ilmi an ya atazira amma la ya alamu. Mala ya ce ba abin da zai cutar da ɗalibin ilimi ya riƙa ba da hanzari akan abin da bai kai ba, bai da ilimi a kan shi. Yana da abu da ake sukanmu da shi, shine an tambaye mu ci mu san wannan ba. Saboda mutane abin da ke damunsa shine komi ka zo kana ƙarya a kan shi. Sai mutum ya ga ɗan wannan karatun ya za a ce wane da wane ba su sani ba. Baka san yadda ake karantarwa ba ne. Akwai maganan da ba lokacin yin ta ba ne, an ɗauko ta ne don a haifar maka da matsala a majalisinka. Kuma ka ce ba za ka yi magana a kai ba, to sai a ce kuma ka wulaƙanta mutane, ka ɓoye ilimi. Sai ka ce Allahu a'alam, rabu da su. Sai an karantar da ke wannan duka. An fahimta? Ba nan nake ba ku labari ba, ɗalibi ne ya je gaban malami ya karatu ilimi tunjum. Bayan da ilimi ya samu, sai malami ya ce to tsaya a koya ma da'awa. Sai ce ai a cin da ya karatu ya iya da'awa kenan. Inda ka iya, in kai NCE, don me ake cewa ka je ka yi me teaching practice? Don me? Don me wanda ya diploma ake cewa je wani attachment? Don me mutumin da ya gama digiri za a ce je NYSC? Din menene wannan? Ba ana koya maka sanin makama aiki ba ne? Za a ɗauke ka aiki a ma'aikata, sai kuma ce za a je a maka wani workshop, za ka je ke kaza. Ba ka karatu ba ne duk ba shi a ciki. Wannan wani abu ne daban fa, tsari ne na musamman da sai an ma, kuma na gaba da kai zai ma, ba sa'an ka ba, na ƙasa da kai ba. Shi ke ne ce to cin da ka ce ka iya, je ka. Yana zuwa garinsu, a masallacin garinsu ranar Juma'a, malamin ya ɗare mumbari ya dinga shimfiɗo ma annabi ƙarya. Ya miƙe ce wala ƙarya kake liman. Yanzu tsakani da Allah, abin da yaron nan ya faɗa ma liman gaskiya ne ko ƙarya ne? Amma ya faɗe ta yadda ya kamata. Li kulli makanin maƙal wa li kulli maƙalin makanin. Ya gaggaya ma liman maganganu na gaskiya, amma cikin rashin ɗa'a, cikin rashin mutunci, cikin rashin sanin ya kamata. Mun gano wannan? Annabin Allah ne, Annabi Musa aka ake wajen Fir'auna, amma ka ce faƙula lahu qawlan layyinan. So kake a karɓa ko so kake ke cin mutunci? Nan da nan liman ya ce to jama'a kun gani ko? Dama muna raye za mu yi arba da shaɗan ido da ido, to dai mun karanta kun sani, ku bige shi. Suka kama ya suka yi mai kafurin duka. Mun gane? Dama ai jaza'u iqdamul uqulu iqalu. Dama sakamakon mai gabatar da wayau shine wata rana sai ya shiga mari. Bayan da ya dan gagije je ga malamin shi halin da ya shiga, cewa yanzu a koya mai da'awa, sai ce to zo mu ci. To koma wannan masallacin. Ba ta canza zani ba, liman bai san komai ba, dama sai hadisan ƙarya. Kamar yadda aka saba ya miƙe kawai shimfiɗo ƙarerayin shi, sai da gama sallah kafin a watse ya miƙe ya yaba ma liman, ya jinjina mashi. Yanzu gaga da liman da mamu gaba ɗayan sun zama na wannan baƙon da ya zo yau, cin da nasu ya ce ya iya. Kun gano wannan? Ya faɗi alheri a kan shi. Ya ce to kuma Cikin hadisan da malam ya kawo, to za mu ɗauki ɗaya mai aiki da shi. Duk wanda ya ƙoƙari a cikinku ya samu gashin baki ko silin gemu ɗaya na malam, to ɗan aljanna ne. Kaga dai ba dama liman ya ce ƙarya ne wannan na ƙarshen, wancan ta farkon fa ita ma ƙarya ce, duk yaban da aka yi mashi. Kafin ya furta wani abu jama'a sun durmushe liman, don kowa na wasoso da zai samu aljanna. Suka tsige gemu da gashin baki kan haka bakin liman ya kumbura saboda ya sha tsiga. Shi ne sai matsa kusa da shi ce wannan shi ne sakamakon mai ma'annaba ƙarya, ka je ka gyara duk hadisan da ka karanta ƙarya ne. Kaga cin mutuncin da ya sa aka yi ma wancan ɗalibin ne aka rama mashi ta nan. Ƙaryan da ya kuma kaga cikin girma da arziki ba gaban ɗaliban shi ba an gaya mai ƙarya yake yi, ya gyara. In bai gyara ba hukubar lahira ta fita duniya, kuma akwai yiwuwan ma wata hukuban ta biyo bayan wannan. Kaga cikin hikima kenan. To yanzu wanda bai san wannan ba ba ce ba ƙarya yi ba, ai ba ƙarya yi, ƙarya ne. To daba kenan. Shi yasa malai ya ce duk wanda kaga yana magana gaban malamai yana alfahari da ilimi, to ka yanke tsammanin babu alheri kwata-kwata tare da shi. Sannan fa innahu qalilul haya, kuma yana da ƙarancin kunya. To dole ne ɗalibin ilimi da malami ya saba faɗin ban sani ba in bai sanin ba. Wa yakilal ilm wal fahamu ila ahlihi wa arbabihi, ya tura al'amarin ilimi da fahimta zuwa ga masana. Mun gano wannan da kyau ku? Ba ka zama masta na komi ba, duk karatun duniya kawo. Bal yu'allimu mantiqahu qawla la adadi, ya koya ma bakin shi yawan faɗin ban sani ba ga abin da bai sani ba, ya zauna lafiya, ya zauna da al'umma lafiya. Mala ya ce ya ƙoli Sheikh Ali al-Qarni ya ki anna rajulan kana yajri'u talamizatahu ala ta'ani fil ulama. Yana ba da labarin wani ne cikin malamai da yake tunzura ɗaliban shi su riƙa zagi da suka da cin mutuncin malamai, wa ihanatihim, da wulaƙanta su da tozarta su da ɗaukansu ba bakin komi ba. Kaga yaro ya miƙe yana zagin malami saboda wani malami ya gaya mai kaza, shi ko wancan malamin gani yayi in wannan malamin na nan to bayan da za a yi malantan shi ta zauna, to bari ya zubar da wani dan shi ya tashi. Ni ban taba gani inda ake wannan shigantakan ba. Baiwa baiwa ce, bar al'umma da darajar da Allah maɗaukin sarki ya masu a bisa tsarin da ya masu, kai ma je ka nemi naka inda take. To amma sai tunzara ɗalibai su zagi da cin mutunci da tozarta malamai. Wa tattabi zallatihim, kuma yana bin wata tabbu'u zallatihim, da bibiyan kurakuran malaman. Jama'a an yi kuskure je kaza, ba iya boje kaza, kaza aka yi kaza. Ikon Allah, kai kuma mala'ika Jibrilu ne? Ai baka cewa wani yayi kuskure sai ran da ka zama Jibrilu, wanda su ne la ya asuna laha ma amarahum. A sannan kake ƙididdigan laifuffukan mutane, sannan mutanen su ma suke ƙididdigan laifuffukan ka ne, ji ne ba ka yi. Wani abu ne kan matan sarki. Jama'a kuna gane wannan da kyau ko? To shine sai yake cewa wa za ta yaumin, ana nan a wannan yanayi wata rana, qama ya takallamu bi kalamin lam yarukka li ahadi tullabihi. Ya miƙe yana magana, sai zama maganan ba tema ɗaya daga cikin ɗalibai daɗi ba. Don dama kun ji irin tarbiyyan da ya masu. Tarbiyyan me? Tarbiyya na rashin ɗa'a, na rashin mutunta. Sun kasa ganewa kai fa ba tsokan jikinka da ƙasusuwan suke girmamawa ba. Me suke girmamawa da jin magana? Ilimin ne. Kuma ka riga ka zubar da darajar malantan 100% a idansu. Kuna gane wannan da kyau ko? Faƙama ilaihi zalika ɗalib, sai wancan ɗalibin ya miƙe tunkari malamin.
Fasaffa'ahu ala ru'usul ashhad, ya dallara mai mari a gaban jama'a. Yanda ka koya masu in sun tayi sai sun wuce nan. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Ma'ana ka gaya masu zagi malamai ko zagi dattawa ko su wulaƙanta duk wani mai mutunci ko, ran da suka tayi sai sun fanshi a kanka. Ina fatan mun gane. Kuma komun daren daɗewa ana kwana ana tashi. Kakka ce wai gobe jibi a har yanzu ba wani abu, ka daina kallon yanzu. In kana tadabbarin awaƙib za ka shiga tetayinka. Jama'a kuna fahimta? Liƙaul bilisanil hal, saboda lisanil hal ɗin ne ya bayyana ƙarara. Li ya ƙula bilisanil hal, can ana karantar da su lisanil ƙal, shi kawai sai lisanil mai hal, a halin kawai gama mai aiki. Inda masu magana suna cewa hasaduka yawman ma zara'ata, abin da ka shuka shi zaka girba. Zalika bima qaddamat aydikum, wannan sakamakon abin da ko gabatar ne. Wa anna Allaha laysa bi dhallamin lil abid, Allah madaukin sarki bai zaluntan bayi. A cikin littafin Nasa'ih Ghaliya min ash-Shanqiti li talabatil ilmi, al-Imam Shanqiti ya rubuta littafi da yake nasihohi da wa'azozi masu tsada ga ɗaliban ilimi. Bari ku ji abin da Shankiti yake cewa. Wala yumkin lil insan an yahkuma kitaballah wa sunnatin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama illa bi muhabbatil ulama. Ba ta yadda za a yi Allah ya sauwaƙe wa mutum ƙur'ani da hadisi ya sarrafa su yanda al'umma za su je su karɓa su yi aiki, Allah sai yana ƙaunar malamai a ran shi. Kaga mutum kullum tunani yake zagi malam wane, ya ci mutuncin malam wane. Yau da in ka zubar da mutuncin malaman nan, kai ne za ka bi garuruwan su ka je karantar da abin da suke yi? Kai ne za ka yi wannan aikin? Inda kake ma ka iya ne? Inda mutum ya san me yake yi da irin abin da al'umma suke faɗi a kan shi, ba yana yaudaran kanshi ana yaudaran shi ba, ya kamata ya binciki me mutane suke faɗi ma a garin su tukuna. Kan ma ka je garin, ka je unguwannin mutane ka bincike. Kun gane wannan? Malamai wanda duniya ta aminta da darajansu da mutuncinsu da gudunmawansu ga sunna, wai ga ana bibiyan wai zallat, wasu kurakurai na ƙarya da aka ƙirƙira ake faɗi, maganganu na rashin mutunci da ɗa'a. Wannan dole ne a daina shi wallahi, don wallahi wannan abun ba zai ci gaba ba, kuma abin da ake neman a samu na daraja wallahi ba zai samu ba. Shi yasa sai ku shirya taro ku kasa bayani. Wallahi aibin malamai ne. Kun gane? Ku shirya abu za ku yi, Allah maɗaukin sarki ya turguɗe bayanin. Ai zo ai ta yaɗa ku a gari a cewa abun kunya. Duk waɗannan abubuwan ya kamata ku gane, luhumul ulama masmuma, wallahi naman malamai guba ke da shi. Yanzu mun ji ka zazzagi malam wani, al'umman da suka yarda da shi sun yarda da kai? In ka faɗa suna ji, za ma ka iya faɗi inda maganan nashi take kaiwa? Ko kawai dai kai kana daga cikin wanda Allah ce yufsiduna fil ardi wala yuslihuna, ku dai ɓanna kuka iya, gyara kuma ba kwa ciki. Sai mu auna shin da alherinsu da sharrin su ne fi yawa? Kuma duk wannan abun ba kuɗi ake ma, wallahi kuɗi ne da 'yan mata da kuma kujeran mulki. Kuma da mutum na da hankali da sai waiga ya ga mai gida da ya tafi ba 'yan matan, ba masu aka ba dafe madafin iko mafi girma ba, ba kuɗin, babu kujera mai juyawa. Yau da suna ina? Suna ina? Wallahi kai ma satubdi lakal ayyamu ma kunta jahila, wa ya'tika bil akhbari man lam tuzawwidi, wa ya'tika bil anba'i man lam tabi lahu batatan walan tadrib lahu waqta maw'idi. Tunda ba Qur'ani kuka iya ba, bari a muku wanda kuka iya.
Mala ya ce warju'u ilal ulama rabbaniyin, kuma dole ne su riƙa mai da al'amuransu zuwa ga malamai na Allah. Kunu rabbaniyina bima kuntum tu'allimuna alkitaba wa bima kuntum tadrisun. Al-mawsuq bidinihim, wanda amintattu ne wajen addininsu, wa ilmihim, da kuma ilimin da Allah maɗaukin sarki ya masu baiwa, wal amalu bima yaquluna, da kuma ɗaukan abin da malaman suke faɗi kai aiki da shi don ka amfana, al'umma masu amfana. Wa an ya Harisa ɗalibul ilmi inda su'alil ulama alal adabi. Sannan mala ya ce ɗalibin ilimi ya ƙoƙarin kwalliya da ladabi yayin tambayan malamai, wa ri'ayatul huruma, da kuma kula da mutuncin malaman, wa adami tashwishi, da kuma ƙin yi masa hayaniya, wata da yake alaihim, da ƙuntata musu. Yan tsakani da Allah, malaman da duniya ta yadda malamai ne, wannan hayaniyan an musu ko ba a yi ba, an ci mutuncinsu ko ba a ci ba, an ƙuntata musu ko ba a ƙuntata ba, ka gaya man yadda mai wannan zai nasara. Allah zai yafa wannan ne? Kuma an ce ba ku da ɗa'a, ku ce wai da gaske ne ko kuna ɗa'a. A ina? A ina a karantar da wannan rashin mutuncin? Kuma ce to a shiru, a bibbinne, a bibbinne, a bibbinne. Kai baka san da wanda kake magana ba. Ko an yi shiru yanzu ka tsammanin za mu yi shiru duka ne? Ko ma akwai magana gaba ai. Malamai ladabi ake masu, ba a masu tashwishi. Kun gane wannan? Kuma ba a masu abin da zai kuntata masu. Sai a ware wasu yara marasa kunya, marasa ɗa'a da tarbiyya, a ce wai waɗannan ko ku je duk wanda ya abu kaza ba kaza ba ku ci mutuncin shi. Allah yana tausaya ma makomansu. Duk irin wannan ko wallahi reflection ne na abin da ya faru zamanin annabin Allah, Annabi Salih. Ai akwai wani takadari da aka sa shi, takadari ne yana iya cin mutuncin kowa. Shi mara kunya ne, mara ɗa'a ne, mara mutunci ne shi. A sanda Allah ya aiko Annabi Salih, wannan mara mutuncin ba wanda bai marashin mutunci ba. Ku je ku karanta Qur'ani mana. Aka ce idin ba'asa ashqaha faqala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqiyaha. Mun gano wannan da kyau ku? Kuma waɗannan mutanen ba su ne fa a baya suka ce ya Salih kada kun tafi na me marjuwan qabla zalik. Ai dama an gaya mana babu irinka, kai ne mai mutunci iri kaza, kai ne suka faɗi fa daraja kasa ya ɗauka. Mun gano wannan da kyau ku? Kuma yau da suka ga a tsammanin su wawa za ta zama ta yi tasgaro, kuma sai su kuma suka ce ba matsiyaci ma irinka. Wannan ba shi ne abin da ya faru ga wancan sahabi ba, Abdullahi ɗan Salami, ya zo ya musulunta. Annabi ya ce to mutanen nan wallahi ka jarraba su san ka san waye ni, in ba haka ba za a samu matsala. Shikenan annabi ya kira su, Yahudu tuba babu. Aka zo, me za ku ce kan ɗan Salami? Suka ce sayyiduna wabni sayyidina kabiruna wabni kabirina, mabba ɗan manya mai daraja wanda ya gaji mutunci, kaza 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 kaza. Ba abin da ba su faɗi ba fa. Kana tare da baban mutuntuni, kai kaɗai ne, kai kaza kaza kaza. Duk aka gama faɗi da bambaɗanci fa, don a lokacin ana ganin bakin jaka tana kan buɗewa. An fahimci wannan da kyau ko? Ana nan da ya ce to in yi imani yaya? Suka ce hashahullahu an zalik. Da ya fito ya da kalmar shahada sai suka ce sharruna wa bin sharrina. Yanzu wannan Yahudu ne ko ba Yahudu ba ne? Yahudu tuba babu. To a cikin gudanar da tsarin addini babu koyowa daga ayyukan Yahudawa. To haka shi ma wancan izin ba'asa ashka salu sun ce ba wanda ya kai shi, shi suka yaba, suka ce to ya kawo naka, aka kawo. Aka ce to ta sha ruwa su sha, aka kasa. Suka ce don me za a raba tattalin arzikin ƙasa da dabba? Wallahi ba zai yiwu ba.
Aka hana su naqatullahi, taguwar Allah ce wasu ƙuyaha, ku batta da makiyayanta. Suka ce ina? Kun gane wannan? Suka aika ashkal qaum. To waye mafi tsiya a cikinsu? Shi yake sa yake mutane ɗagawa. Amma ku lissafa kai dai Allah ya muku tsawon rai, za ga yadda Allah bai barin mutuncin musulmi, da wanda ya taba jinin musulmi, da wanda ya taba dukiyar musulmi, da wanda ya taba mutuncin musulmi, ku sa masu ido, za ga yadda za su yi ƙarshe. Wallahi ku sa masu ido, Allah bai yafa wannan. Shi yasa in kana son mutum ya mugun ƙarshe ko in yi maka karama ka bar shi, Allah bai yafa waɗannan abu guda uku. Su ne jawabin annaba a huɗu bamban kwana na ƙarshe. Kaga yadda Allah ya ragargaza Abrahata da giwayen shi, halaka Allah zai marayo mutum raga-raga. Saboda annabi ya kwatanta mutunci da jini da dukiyar musulmi da darajar Ka'aba da harami. Kawai don mutum ya samu abun duniya, musulmi ba su da mutunci a idanka. Haka ake rayuwa, haka ake addini. A ina aka samu wannan karatun? Suka je suka soke taguwan, yana gaya masu taguwan Allah, fa kazzabuhu, suka ƙarya, ƙarya kake yi, duk ɗabi'an iri ɗaya ne, ƙarya kake yi. Fa'aƙaruha, kawai suka soke ta. Allah ce to tunda abin ya koma tsiya ne, tamatta'u fi darikum salasata ayyamin. In mutum ya ɗauko tsiya dole sai ya samu tamattu'i. Ai Allah bai ragargaza mutum sai da tamattu'i, sai ya ɗan huta. Ko Fir'auna da ya tsiyan da ya yi, da Annabi Musa da Haruna suka yi mai addu'a, da Allah ce kada ujibar da'awatukuma fastaqima wala tattabi'ani sabilal ladina la ya'lamun. Sai dai shekara 40 malaman tarihi gwanayen jawabi suka ce ko masassara bai yi ba, sai ya yi tamattu'i fi darikum salafata ayyamin, notice na kwana 3. An yi kwana 2 suka kalli Annabi Salih suka ce mai kazzabun ashir, maƙaryaci. Ai ba mu ne aka fara ma wannan lakabi da cewa maƙaryata ba, kuma ai taro ka kasa kare ƙaryan. Mun gano wannan da kyau ku? Kuma an yi ne ala ru'usul ashhat. An gano wannan da kyau? Fa kazzabuhu, suka ce mai kazzabun ashir. Sai Allah ce sai ya alamu na gadan. Ha ba sai gobe da ji Allah ya kai mu gobe za su san manil kazzabul ashir. Garin Allah na wayewa sai me faddamdama alaihim rabbuhum bi zambihim fasawaha. Sai kirari ga kan shi ce wala ya khafu uqbaha. Yau ba Allah ba waye sai ya ci kuɗin tsaro ya ce ya ci bulus? Ka ce wala a khafu uqbaha. Allah jama'a mun gano wannan da kyau ko? Jinin musulmi ya zuba don kuna son ku cika asusu, Allah ya baku. Allah na haka ne? Mutuncin musulmi ya bare, dukiyoyin musulmi su lalace don ku, Allah ya baku da darajanku. Allah ba.